Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Zera ta zo ta ga Umar a tsaye a wajen aikin Kawu Salim. Zera ta tsaya cikin mamaki tana kallon Umar, shi ma Umar tsayawa yana kallon ta. Kawu Salim ya tsaya yana kallon Umar, ya ga Umar yana kallon gefe amma bai san ko me yake kalla ba. Zera ta taho ta wuce ta gaban Umar, ko ƙala ba ta ce masa ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sannan ta shiga. Kawu Salim ya ce, "Barka da zuwa ‘'yata, kin siyo mana abinci ne?" Ta ce, "Eh, gashi nan da zafi, za ka iya fara ci yanzu ko kuma ka bari sai bayan ka gama aikinka." Kawu Salim ya ce, "Shikenan ‘'yata, na gode, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Ko dai na gyara maka tebur ne?" Ya ce, "A'a, ki bar shi, idan Kurai ya zo zai gyara sai mu ci tare. Ya kamata ki tafi gida, idan kina da wani aikin ki ci gaba da yi." Ta ce, "To shikenan babana, na gode, sai an jima." Ya ce, "To shikenan ‘'yata, sai na taho gida." Zera ta fito daga cikin gurin aikin Kawu Salim, Umar ya tsaya yana kallon ta. Zera tana fitowa ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ƙara wucewa ta gaban Umar, bata ce masa ƙala ba. Umar ya tsaya cikin mamaki. Umar ya ce, "Na rantse ba zan taɓa bari na rasa ki ba har abada." Kawu Salim ko ya tsaya yana kallon Umar yayin da ɗan wani farin ciki ya ɗan kama shi da ya ga Zera ko kallon Umar ba ta yi ba, ta wuce. Saba tana laɓe a ƙofar wani gida tana leƙen wasu mutane da suke ta binta a baya. Mutanen nan suka taho da gudu suka tsaya suna duba, amma ba su ga Saba ba, ta musu ɓatan dabo. Sannan suka tafi. Saba ta fito ta ce, "Yauwa, na gode wa Allah, yanzu dai na tsira." Bayan Zera ta koma gida, tana zaune a falo tana ta kuka, sai ta ji ana buɗe ƙofa. Ta yi sauri ta share hawayenta, ta zo bakin ƙofa ta ce, "A'a, Anti Shukuran, ke ce?" Ta ce, "Eh." Ta shigo ta ce, "Zera, babbar wayata a nan wajen ba?" Sai ta ce, "Gaskiya dai ban ganta ba, sai dai mu duba." Anti Shukuran ta ce, "A'a Zera, kuka kike yi?" Ta ce, "Me yasa kike kuka, Zera?" Zera ta ce, "Anti Shukuran, dan Allah dan Annabi ki banni, kar ki tambaye ni komai. Ki rabu da ni dan Allah." Anti Shukuran ta ce, "Zo, zo ki zauna." Ta zo ta zauna a gefe. Ta ce, "Ya za a yi ta na ganki a wannan yanayin kuma ki ce min kan na tambaye ki? Kin san abu ne wanda ba zai yiwu ba." Ta ce, "Zera, ya zama dole yanzu ki min bayani tun daga farko har ƙarshe, tun da dai har an zo wannan matakin." Zera ta ce, "To shikenan, zan miki bayani gaba ɗaya, amma don Allah na roƙe ki kar ki gaya mahaifina komai." Anti Shukuran ta ce, "Shikenan, kar ki damu, ba abin da zan gaya mahaifinki." Umair ya zo ya tsaya a bakin motarsa, Kawu Salim ya fito daga cikin shago. Da ya duba bai ga Umair ba, har ya ɗan numfasa kawai kuma sai ya hango Umair a tsaye a bakin motarsa. Sai kuma murnarsa ta koma ciki, ya ƙara koma cikin shagon ya rufe. Umair ya ƙara dawowa bakin aikin yana ci gaba da safa da marwarsa. Yana tsaye bayan wasu 'yan awanni ya jima a gurin, sai ga Kawu Salim nan ya fito ya kulle shagonsa ya zo zai tafi. Umar ya ce, "Don Allah ɗan tsaya minti ɗaya." Kawu Salim ya gaba bai tsaya ya saurare shi ba. Umar ya ce, "Don Allah." Kawai Kawu Salim ya tsaya ya juyo. Umar ya ce, "Na roƙi ka don Allah ka tsaya." Kawu Salim ya tsaya bai ce masa komai ba. Umar ya fara mai magana yana ce masa, "Abin da ya faru gaba ɗaya kuskure ne, kuma na yarda ni mai laifi ne. Amma abin da na yi ba don komai na yi shi ba, na yi ne domin na ceto rayuwar ƙanwata daga mutuwa. Kuma haka ita ma 'yarka abin da ta yi, ta yi ne domin ta ceto rayuwar mahaifinta." Ya ce, "Don Allah don Annabi na roƙe ka kada ka bari rayuwata ta shiga cikin wani hali. Saboda a halin yanzu tsakaninmu daga ni har 'yarka muna jin wani abu a cikin zuciyoyinmu a tsakaninmu." Kuma yana cewa haka sai Kawu Salim ya ɗago kai yana sauraren shi. Umar ya ce, "Zan so a ce mu zamo iyalai tsakanina da 'yarka na har abada."
Umar ya ce, "Ina ta magana baka ce komai ba." Kawu Salim ya juya ya yi tafiyarsa. Zera da ita da Anti Shukuran suna zaune. Anti Shukuran ta ce, "Gaskiya ne 'yata, kin yi ƙoƙari. Na fahimci ɗacin da kike ciki. Amma kuma shi me yasa zai yi haka? Ya za a iya tsaya a guri na tsawon lokaci ba tare da ya ci abinci ba duk da yana jin yunwa? Me yasa zai yi haka?" Zera tana kuka ta ce, "Ni ma ban san me yasa ya haka ba." Anti Shukuran ta ce, "Na fahimta. Bayan zaman da kuka yi da shi na tsawon watanni, yanzu gaba ɗayanku kuna jin wani abu a tsakaninku." Suna cikin magana kawai sai suka ji ana buɗe ƙofa. Zera ta ce, "Kai kai kai, baba ne ya dawo, me yasa kuma yau ya dawo da wuri?" Anti Shukuran ta ce, "Wataƙila yana buƙatar wani abun ne." Zera ta share hawayen da ke fuskarta ta miƙe. Kawu Salim yana shigowa ta ce, "Barka da zuwa, baba." Ya ce, "Yauwa, sannunku." Ita ma Anti Shukuran ta ce, "Mr. Salim, barka da zuwa." Kawu Salim ya juyo ce, "Yauwa, sannunku da hutawa." Zera ta kalli Kawu Salim ta ce, "Baba, za ka ci wani abin ne? Na gama abinci." Ya ce, "A kar ki damu, yanzun nan fa kika kawo mana abinci na ci. Ba na jin yunwa." Ta ce, "To shi kenan, bara na je na haɗa maka ruwa domin kai wanka." Zera ta wuce ciki, sannan Kawu Salim ya zo ya zauna a kusa da Anti Shukuran. Yana zama sai ya kalli fuskarta sai ya ga tana muzurai. Shi ma ya tsaya yana kallon ta cikin zargi. Ya san akwai abin da ke wakana. Sabah ta zo tana laɓe a bayan wata bishiya. Ta ce, "Yauwa, yanzu na kuɓuta daga wa'innan 'yan mafiyan." Sannan ta fito ta ce, "Ya kamata dole na samu gurin da zan ɓuya. Ya kamata na nemi mafita." Ta ce, "Yauwa, na tuna, kawai gidan Anti Shukuran zan je." Sai kuma ta ce, "Kash, ba zan je ba. Kar kuma na je na takura mata alhalin ita ma tana da wasu uzururrukan." Ta ce, "Ya Allah, na roƙe ka Allah ka nuna min hanya, yanzu ya zan yi?" Bayan dare ya yi, Umar yana kwance a kan gado. Sai ya juyo ya kalli gadon Zera amma sai ya ga ba kowa. Sannan ya tsaya yana tuna lokacin da ya ga Zera ta zo ta wuce ta gabansa ko kula shi ba ta yi ba. Haka kuma ta fito kanta a sunkuye. Ta ƙara wucewa ta tafi gida har ya daina hango ta, ko juyowa ba ta yi ta kalle sa ba. Ita ma a ɗaya ɓangaren Zera hakan ta kasance a gare ta. Tana kwance tana ta juye-juye ta kasa bacci. Ta tuna da lokacin da ta zo ta wuce ta gaban Umar, ko kallonsa ba ta yi ba, haka ta shiga ta fito daga cikin wajen aikin Kawu Salim. Umar yana kwance ya tashi zaune ya ɗauki kofin ruwa yana sha. Ya ce, "Zan yi iya abin da zan yi, zan yi iya duk ƙoƙarin da zan iya yi domin ganin na same ki a rayuwata." Ita ma Zera tashi ta yi zaune domin ta kasa bacci, ita ma ta ɗauki ruwa a cikin kofi ta sha. Umar yana zaune ya tuna da lokacin da Zera take ban kwana da shi tana kuka, sannan ta ɗauki zobensa ta sa mai a cikin hannunsa. Umar dai har yanzu yana zaune ya kasa bacci, sannan ya kwanta ya juya nan ya murgina nan, ya juya ya tashi zaune ya kwanta, haka ya ta yi. Ita ma kuma Zeran haka ce ta kasance a gare ta domin ta kasa bacci ko kaɗan. Karim yana zaune yana game a cikin wayarsa ya ce, "Yauwa, bara na fasa masa kai." Yana zaune kawai sai ya ji motsi ana taɓa ƙofa. Ya ce, "To ga wannan mayyan nan ta zo za ta takura min." Ya ce, "Wai ke ban kore ki daga nan ba, ban ce ki ƙara takura min ba?" Sannan ya ce, "Amma ina zuwa." Sai ya ɗauki wayarsa ya kira wata ya ce, "Hello, rabin raina, ya kike?" Ya ce, "Me kike nufi? Wannan wane irin labari ne? Kina nufin auren naki an fasa?" Ya ce, "To shi kenan, sai mun haɗu da ke zuwa gobe, na gode. Sai na ganki." Sannan ya ajiye wayar sai ya ce, "A'a, me hakan? Me haka yake faruwa?" Ya ce, "Kai, ni gashi na jima gaba ɗaya temperature jini na ya hau, haka ma siga na ya hau." Yana zaune dai bai san me yake ba shi shi kaɗai. A ɗaya ɓangaren kuma Sabah ta taho wajen ofishin Mehtab tana cikin tafiya. Ta ce, "Yauwa, ba kowa a gurin."
Tana tsaye kawai sai ta ga mota ta taho ta bayanta, ta yi sauri ta laɓe a bayan bishiya. Ta ce, "Wayyo Allah, ga 'yan mafiyan nan sun dawo. Shikenan Saba, shikenan kin shiga uku, ba yadda zaki." Mota kuma bata tsaya a gurin ba, ta wuce. Sannan Saba ta ɗauko makulli daga cikin aljihunta, ta fita da gudu, ta je ta buɗe gurin da tsauri, tana shiga ta rufe. Za ta kunna wuta, ta ce, "A'a Saba, kar ki haka, za su gane cewa kina ciki." Ta kunna fitilar wayarta ta haska, ta shiga cikin ɗaki da duhu, sannan ta kunna ƙwai ta zauna. Ta saka earpiece a kunnenta ta ce, "Shikenan Saba, kar ki kuka, komai zai wuce." Sannan ta ɗaga hannunta tana roƙon Allah, ta ce, "Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka kawo min ƙarshen wannan matsalar tawa." Washe gari da safe Kawu Salim ya fito, ya duba ya ga bai ga Zira ba. Yana shigowa cikin kicin ya ce, "'Yata, kin farka da wuri haka?" Zira ta tsorata ta cika filet ɗin da yake hannunta ya faɗi ƙasa ya fashe. Ya ce, "Wayyo Allah, na tsorata ki ko?" Zira ta tsugunna tana kwashe filet ɗin. Ya ce, "Ban san kina cikin nan ba, na tashi ne na zo ina duba ban ganki ba." Ta ce, "Kakka damu baba, ka je ka samu guri ka zauna, na kusa na gama haɗa abin kari." Ya ce, "A'a, babu buƙata, yau da wuri zan fita." Sai ta ce, "To ya dai kamata a ce ka tsaya ka sha shayi tunda na gama." Ta ce, "Kawai ka je ka jira ni." Ya ce, "To shi kenan 'yata." Da safe Karim ya fito, ya sauko daga saman bene, sai ya zo ya tsaya ya ce, "To wannan bata fito ba kenan." Sannan ya koma sama ya je na ƙwaƙƙwasa ɗakin Saba, ya bubbuga ya bubbuga, ya ce, "Idan baki buɗe ba fa zan shigo." Yana buɗewa sai ya ga ba kowa a ciki. Ya ce, "A'a, to ina ta shiga?" Yana tsaye kawai sai ya ji motsi ana buɗe ƙofa a ƙasa, ya ce, "To ga ta nan fita ta yi kenan." Saba ta shigo tana sanda, ta ce, "Yauwa, na gode Allah baya nan." Ta taho a hankali ta zo za ta zauna, kawai sai ta ji an ce, "Kar ki zauna." Saba ta ce, "Bismillah." Ta ce, "Miya hakan?" Ya ce, "Ina kika je jiya da daddare?" Ta ce, "Ina ruwanka da inda na je?" Saba ta ce, "Wani abin ne ya dame ka? Me ruwanka tsakaninka da ni?" Karim ya ce, "Ya zama dole ne na san inda kika je tun da dai muna tare da ke a cikin gidan nan." Saba ta ce, "Kaga ni, rabu da ni, bara ma na je cikin ɗakina." Ta juya za ta tafi, Karim ya ce, "Dakata, ba za ki hau saman ba." Ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Har sai kin faɗa min inda kika je jiya da daddare." Saba ta ce, "Ina ruwanka, ina ruwanka, me ya dame ka tsakaninka da ni?" Karim ya ce, "Okay, na gane, ko dai kin je wajen wani ne?" Saba ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Ina ruwanka, in ma wajen wani na je ina ruwanka? Kaga kai har ka na yi tawa." Sannan ta wuce ta tafi ta bar shi a tsaye. Tana hawa sama ta buɗe ƙofar da ƙarfi, ya ce, "Ke ki bi a hankali, tunda dai ƙofar nan ba ta tsoho ba ce ba, kar ki karya ta." Washe gari da safe Umar ya dawo bakin aiki, yana ci gaba da safa da marwarsa a ƙofar wajen aikin Kawu Salim. Yana tsaye sai ga Korai nan ya zo, ya ce, "A'a, wannan ai Umar ne." Sannan ya ƙarasa gurin shi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ya ce, "A'a Mr. Umar, wani abin kake nema ne a nan?" Sai ce, "A na zo ne mu yi magana da Kawu Salim." Ya ce, "Oh, kakka damu, yanzu dai baya nan, amma yanzu nan zai ƙaraso." Ya ce, "Tashi kenan." Suna tsaye suna cikin magana sai ga Kawu Salim nan ya zo ya hango su. Ya ce, "A'a, me Kwarai kuma yake yi a wajen wannan?" Kawai yana zuwa ya buɗe shagonsa. Umar ya ce wa Kwarai, "Ya kamata ka shiga ciki." Kwarai ya ce, "Ai ga Kawu Salim ɗin nan, za ku iya magana da shi." Ya ce, "Kawai ka shiga ciki, kar ka damu." Kawu Umar ya ce wa Kwarai ya zo. Kwarai ya zo wajensa ya ce, "Me kuke tattaunawa da shi ne?" Ya ce, "A ya ce min ne yana so ya magana da kai." Ya ce, "Kawai kakka damu, shigo." Kawu Salim ya buɗe wajen aikinsa, suka shiga, sannan ya rufe. Bayan sun shigo, Kawu Salim yake tambayar Kwarai ya ce, "A ina ka san mutumin nan? Ko dai har da kai a cikin kasuwancin? A auren kwantaragin da aka yi kenan ka san komai." Kwarai ya ce, "A'a, mai gida, ban gane me kake magana a kai ba."
Kawu Salim dai ya fahimci cewa Kurai bai san komai akan maganar ba. Kawai sai ya basar ya ce, "A ina ka san wannan mutumin, ko kun taɓa haɗuwa da shi ne a wani waje?" Kurai ya ce, "Mai gida, zan ma bayani tun daga farko. Na haɗu da shi ne a lokacin da ya ceci Yasmin daga cikin haɗari. A gaskiya na ɓoye ma ne ban maka bayani ba, amma tabbas ya ceci rayuwar Yasmin." Kawu Salim ya ɗago kai cikin mamaki. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin ganin ci gaba da wannan shirin namu. Sannan kuma muna miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga Hajiya Hindatu da ke garin Zaria. Da fatan Hajiya kina tare da mu, mun gode.